Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan fili da muke kawo muku wato fitattun 'yan dambe, masu gidajen dambe, masu ruwa da tsaki a harkar dambe. Ina ma kowa barka da sallah da fatan an sha ruwa lafiya kuma an dawo kamar yadda ake gani. Alƙawarin da muka yi na cewa akwai gayyata, sannan kuma akwai gagarumin taro na gidan Sarki Dan Isa tare da ci gaba da fafatawa. Mun dawo domin jin ina aka kwana, an janye, an samu sauyi ko gyara ya samu. Masu kallon mu, ina da Labar Ahmad da ku kuma Sarki Dan Isa, barka da kasancewa daga kuma barka da sallah.
To jama'a masu kallon mu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kuma dawowa hutun sallah. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya maimaita mana.
Sarki, ina so ka ga murya dai nan gaba kaɗan za a ji kamar ba kai ke magana ba, za a ji ka tarki ila ina jogalo ka.
Eh, gaskiya ne.
To sarki, an yi a wancan tattaunawa ta ƙarshe da muka yi, dama mun yi magana, kai alƙawarin cewa bayan sallah.
Eh, insha Allah.
Azumi kai.
Eh, bayan
in ya ƙare, to azumi ya ƙare. Ina aka kwana, ya ake ciki, kafin in je dan taɓo wasu maganganun da ƙila su ƙara.
Baka da damuwa, zaka iya tambayar da abin zaka tambaya.
Mu je.
To kaman alƙawarin da muka ma masu kallon mu cewa insha Allahu in Allah kai mu bayan sallah za mu yi taro a Kano. Yana nan ranar Lahadi ne, ba wannan ba na sama. Zai zama 14 ga sallah kenan. Dan kamar Lahadi muka yi sallah ai.
Eh, 14 ga watan Afrilu kenan?
Eh, insha Allah. To taron mu a Kano ranar Lahadi, kuma muna gayyatan kowa da kowa. A ba mu cire kowa ba, a musamman iyayen gidana ma, wanda ka san in dai kana so ka yi albarka dole sai ka ɗaga musu ƙafa, irin su a shugaban Gurmaɗa shi da mataimakin shi Alhaji ya kashi Ankari da ɗakin gari, ina gayyatar su. Ina gayyatar ciyaman namu a Alhaji Darakta, Alhaji Tanko daraktan magina, ina gayyatar kuma baba na ƴan kwazo, kuma ina gayyatar Katukan Mabalwa sarkin aiki da duk sauran ma dai jama'a.
Masoya dambe.
Masoya dambe. Ina gayyatar kowa da kowa, har da wanda ban kama sunan shi ba. Ina gayyatar.
Wanda mantuwa ta sa ko kuma yawan jama'a.
A to ka sa abin da yawa ai. Wai mutuwa ta je kasuwa.
Ta zo ta je kasuwa.
Yawwa, ka san mu kowa namu ne.
Gaskiya ne.
Ba mu da site.
Na'am.
Yawwa.
A akwai side mana. Duk da ai Eh, ai kuɗin ma na ji ana ta bayan, wato kafin in je can din har yanzu wannan taro wasu za su ganin cewa kamar taro ne na abin nan, ya sunan wannan kuɗin taka wacce da kuɗin da ake ta magana akan ta?
Kuma? To ai bata zo ba tukunna.
Yau to Ba ita bace wannan, ba tare
ita ai. Tana kan hanya. A wannan foundation ne, taron foundation ne wanda ya ƙunshi kowa da kowa.
Gidauniya ce ta kowa da kowa.
Eh, ba kudu ba Jamus ba kuma Gurma, kowa zai iya zuwa.
Ita ce Ita ce gidauniyar Sarkin Yan Isa ake magana.
Ne foundation, ba kudawa ba ne kawai.
Yau kenan in na fahimci ka, wanda baya kallon damben in yaso
A Ita yan dambe ne, sai kuma yan YouTube irin ku, sai masu wanda baka cikin harkar dambe, baka contribution na abu, baka ciki gaskiya.
ta inda mace kawai. harkar da
Dole dai sai kana da alaka da wani abu da dambe, saboda an kirkire ta ne saboda dambe. Ka san akwai foundation wanda su za a ga ake taimaka ma marayu, su za ga ba sa zuwa gidan dambe. Za ga akwai masu foundation suna taimaka ma gajiyayyu ne, amma su ba sa zuwa gidan dambe. To wannan foundation din kuma ai akwai shi a gidan dambe, duk irin wa'annan mutanen akwai marayu, akwai kuma gajiyayyun ma.
Akwai wanda kila ma suna damben wata larura ta faɗa musu.
To ta faɗa ba za su iya ba. To kaga, to wannan foundation din zai kula da wannan circular din ne, irin tsofaffin mawaka wanda ba sa iya yin waƙan yanzu, tsofaffin yan dambe wanda ba sa iya yi.
dambe wato abin da ke
So shine wannan foundation din zai duk sanda ya hanga ya ga yana da abu da zai taimaka ma zai taimaka ma mutane.
In kai wannan magana, abu ne wanda za a iya cewa abin burgewa kuma abin alfahari a duniyar dambe idan har an samu irin wannan gidauniya. Abu ne wanda kowa zai alfahari da shi. Bari mu je batun dama akwai abubuwa da ke ci mutane tuwa ƙwarya. Idan wannan gidauniya ta kan kama, sarki, ya iya cewa batun koken da wasu 'yan damben ke yi ko masu kallon damben da suke ganin cewa in ɗan dambe ya gama tashi ana wance kali da shi. Gidauniyar Sarki Dan Isa ta shirya wani abu ko a'a akwai abubuwan da ka cika wajen sharuɗan sannan ka cancanci buƙata, wato taimako ko cin tallafi daga wannan
A'a, in ka ce za ka yi taimako ai baka da zaɓi. Haƙƙin kowa na kanka, sai dai abin da za mutane su gane, ba za a iya yi ma kowa ba. Allah ma bai ba kowa ba. So ba za ka ce za ka yi ma kowa ba. Amma duk wanda Allah ya kawo aka gan shi cincinta ya fito a fili, za a taimaka masa ko daga ina kake. So abin da muke ta ƙoƙarin mu ga mun gina kenan, akwai wata mafaka wanda in ka gama dambe ko ka sha wahala, ka gane ka tsufa, ka yi ka yi ba yadda za ka yi, to akwai da za a yi. In kuɗi ne za a baka, in shago ne dai, tafiya dai a hankali za ta lokaci zai ba da sakamako.
Tambaya ta ƙarshe akan wannan gidauniya. Ana haɗa dambe lokacin ai damben gasa, sarki, a ga wani yayi iya ƙoƙarin shi.
Idan ban nan ya danganta da kala kala take zuwa. Wani nakan zo wanda aka bige an samu cin gajiyar wani abu. Wata kan zo tsarin dan ta zo wanda aka bige kawai shi dai ya tashi a banza. Shi wanda ya bige shi ne ka'idar, ya danganta da yadda aka sa gasar. Gidauniyar ka idan aka samu irin wannan duk duniya ta yaba da ƙoƙarin shi yayi, kawai faɗuwa ta zo mishi, ila zamewa ko wani kuskure ya sa abun nan. Gidauniya za ka kalli irin wannan abun a matsayin ka na gidauniya ko ba ruwan ka tunda shi can wani abu ya Yawa.
A'a. Wannan ba kamar foundation, ba ruwan shi da wanda ya sa gasa.
Gasa, yawa.
Ai mai gidan dambe ne ya sa gasa. To shine zai je ya sallame shi. Amma kamar mu yanzu idan za mu yi taro yanzu, wannan taron da za mu yi, za a samu 'yan dambe da za a samu su gasa. Ko da gasan ba wai ta kai ta kawo ba.
Dan a armasar da wasan ya Taron ya zama da an armasar
Ka gane? Shi ma wanda ya zo wannan ɗan damben da ya zo yi damba ranar, shi ma ya san yau na yi damba a foundation, ko na yi ƙoƙari ko mai ƙoƙari ba, ko an kashe ni ko ba kashe ni ba, ga abin da zan samu.
Kuma ka ba da gudun boka.
Ka gani ya ba da, mu mun ba da.
Mu koma.
Amma wanda ya je ya sa competition ɗin shi a wani wuri, ko da ka kai kololuwa kololuwa, ba ruwan foundation da ka da foundation ba na ɓangare ɗaya ba ne.
Na kowa da kowa ne.
Na kowa da kowa ne.
Mu koma tare a hirarka ta baya. Bayan hirarka ta A shi ai za mu muka tabo ai za mu guda wajen ne.
Kuma za ka koma baya? Anya kana son zama lafiya kuwa? Kai ɗin ma anya ko ba?
Ko ne?
Na ba da zargin gaba. To ai shikenan. Shikenan, mu je zuwa.
A hira ai ta haifar da abubuwa da yawa ne.
To ai shikenan.
Ta hirar da ƴaƴayen hirori daban-daban wanda suke tarbo, suke nuna cewa wasu na cewa sarki mu sulhu muke so.
Aka gaya maka ko aka gaya mun?
A cikin baka bi hira ba?
To ni ba na yi na tafi ba. Har yanzu ba wanda ya ce mun kala.
Eh, ai to an ce masu na ga ai kudawa da ma Aliyu Mami ya hira da mutane da yawa. Wannan cewa mu Yawa, to a ra'ayin nasu ai misali daga abin da ka fahimta.
Ra'ayin suke faɗa ai.
Wannan cewa muna so a'a zo a haɗe. Wannan cewa a'a tafiyar nan ba za ta yi ba.
Da wa za a haɗi?
A dama ya ta haɗa ki. Ai ba da a zo a gyara kai. Me ka fahimta, sannan kuma me matsayarka, duk da na san cewa a yanda kake fahimta wanda ya kamata su yi magana tukuna har yanzu ba a zo gaban da za su yi magana ba, ko kuma a'a kila akwai hanyar da za su fito ta wajen cewa ko suna son su shirin.
Su fito.
Eh.
Su fito. A ka san an ce shedan shine baya son gyara.
Ba san sulhu gaskiya shine bai san.
Yawwa. Saboda haka zan ari hannu. Gaskiya ba za mu shirya da su ba, za mu koma ba.
A yanzu ka ce shedan ne ya ce bai san gyara.
Eh, ka san na sani ai ina da dalilin na cewa haka.
Ta.
Idan kana so ka ga tashin hankalin waɗancan mutanen, kai ka ce a zo a gyara. Ka san kira ɗari nawa muka yi kafin haka?
Wani zai ce ba a yankewa rai da rahaman Ubangiji. In sarki ya wannan magana, wani zai iya cewa kenan.
Haka ne. Ai ni na fi ka sanin su, su kuma sun fi ka sanin waye ni. Dukkansu sun fi ka sanin abin da zan aikata. Ni kuma na fi ka sanin abin da za su aikata. Ai kura ba ta cin kura.
Ta yi wannan shirin wani shiru ne na ƙoƙarin tattaro ko isa inda sarki yake so a isa, ma'ana a samo wannan ƙa'idojin da kake so a cika. In an cika sai a zo. Ya ka tsaya.
Ai To shikenan.
Tambaya nake sarki. Idan aka ce yanzu misali akwai abubuwan da ka nuna cewa sun rashin jin daɗin ka, wanda yawa wasu daga cikin 'yan kallo sun fahimci cewa eh lalle akwai gyara, tabbas wannan ya kamata a gyara. Wasu kuma suna ganin cewa eh kila akwai buƙata a ƙara wayar da sarki kai in a nan ne.
Ni ne za a wayan maka kai?
Na ce ai shi yasa al'umma sun bambanta.
A ina za a wayan mun da kai?
A kan tsarin tambaya ta ban direwa.
To shikenan.
Sai a kaddara yanzu sarki an zo da waɗannan sharuɗan da kake ganin cewa su ne suka yi daidai da tsarin tafiya, tunda ba tsarin kai ma ba ra'ayin kake tafiya kan shi ba.
Haka ne.
Tsari ne kake ganin cewa da ya kamata ya zama daidai wa kowa daidai duka ɓangarorin, mai gidan dambe da ɗan dambe da su kansu waɗanda suke jagoranta. Sai a zo da wannan tsarin wanda ya zama ya zo, ya kake ganin cewa ka shirya a zo a koma yanda ake da?
Wallahi ka dai san dai ita ne rantsuwar musulmi da za su koma kan gaskiya. Eh, wallahi zan koma.
To kaga kenan har sulhu da nake.
Ina zuwa, ina zuwa. A'a, hasali ma ni ba ai ka taba gani a social media kafin wannan issue din mutane ke neman su yi magana, ba na zuwa, ba na so ma ni a sani. To amma wa'innan da kake kira da shirya, na san ba su taba dawowa ba, ko sun zo wallahi yaudara ne. Sai sa ni ce maka ni su ba za mu yi sulhu ba.
To wani fa in haka zai cewa sarki ka kulle ƙofar duk inda za a samu barkar da kake gani, zai cewa ka kidda a
Ni haka ka bar shi haka nan. Kai yanzu zaka iya rayuwa baka ci abinci ba? To haka wallahi ba su taba gyarawa ba. Saboda mutumin da bai da yayi kuskure ba ko abin da yake ba daidai ba ne, ta zai gyara?
Eh, shi nake cewa dole kana magana akan baya ne, tunda ba a san kira wannan jawab.
To yanzu ka san abin da suke yi?
Shi ina ce kila shirin a zo inda kake so.
Ka san abin da yan Zamfara suke yi? Yan Zamfara fa kiran mutane suke wai kada ta yi sarki ɗaya su ta yi mu. Abin da suke kiran mutane kenan a bayan gidi, ba za su yi da wuri ba. Kuma duk inda suka je sun riƙe buhu kuma an fasa buhu a ƙasa.
Ni dai kasan mu da nan ban kuwa.
To amma ina zuwa.
Wala kira za ki sarki a ce wani ya kira ni wata yake nake ce ka zaɓa mana.
Sarki.
Ni har yanzu ban fara da su ba.
To sarki.
Har yanzu ban fara da 'yan Zamfara.
Sarki, ai bugar nake magana kenan. Yanzu a kaddara duk an gama survey ɗin, an gama neman jin sample ɗin ra'ayoyin jama'a din da kuma auna nauyin, sai aka cewa ki da a kaddara kai karan jaya, sai a ce to tun su ma su bi, sarki ba zai tafi ba?
A'a, ba zan tafi da su ba. Kai, ni fa na tafi.
Ka fizge.
Abu da yawa da aka mun na haƙura na haɗi. Ai ba wai laifi da aka mun ba ne, na fara gaya maran nan. Ina da su bila adadin. Ka fahimta? Kuma su sun san abin da nake faɗa gaskiya ne ba, su sun yadda, amma ba sai aikatawa ba. Ko da sun ce a zo a sulhu nan, naka zo ku sulhu ɗin ku ba za su yaudare ka ne. Abin nan da ke zuciya za su je su. Yanzu bari gaya maka wani misali. An kira ni taro na ƙarshe ban je ba. Wani memba na, ko ce ɗan uwan mu, ya same ni ya ce mun dan Allah sarki ka ce masa ba zan zo ba. Saboda ni na yi ƙorafi shekara 2 an gagara a yi mun A gyara wannan abun, an gagara gyara.
A gyara.
Na ce wannan ma je ba za a gyara ba, ce shi ya yi mun alƙawari idan na zo za a gyara. Ban je ba din kuma ba su gyara ba. To dan ni za a gyara ko dan sauran mutane? Shi da ya alƙawari ce in an zo za a hasin da sun gama, Allah ba su gyara ba, wannan ba su taɓa ta ba. Kuma ni ana so da a yaudare ni a ce in zo za a gyara, kuma in zo ba za a gyara ba.
To illa ka zo
To ni kaɗai ne dandali in zo in yi me? Ai haƙƙin jama'a ne. Ni abin da ce a yi, ni ban da buƙatar komai a ciki. Mutane na ce a yi mawa, mutane na ce a yi mawa. Kuɗi ne aka tara, muka tara. Kai ciyaman ka ba da 1,000, ɗan auta ya ba da 1,000. Da Allah akwai wanda yake wani iko akan wannan kuɗin? Ka tara kuɗi ka aji sama da shekara, sai dai banki ya caja, ba wanda ya taɓa benefiting na 10,000 daga wannan kuɗi din.
Amma me masababin tara kuɗin?
Babu. Shi ne ce to a faɗa, in ma ba za a kashe ba, ce wannan kuɗi ya kai miliyan 10 ga abin da za a yi da shi. Ka taɓa ganin tara abin da ba ana tafiya ba san da za a je ba. Kuɗi sun ta sama naira miliyan 3 tun shekara 2. Na ce ko ba za a kashe ba na yadda, amma dai a ce musu ga ajanda, in kuɗin ya kai miliyan 10 ga abin da za a yi da shi. Dala tana kai ba farawa za a yi ba. Aka ce to an yi alƙawari za a tattauna har shekara 2, har shekara har aka dawo wannan, har an yi wannan taron kuma na gaya ma ba amma kawo maganar ba. Sannan da wannan kuɗin fa suna aji, sai a zo a ce mun ni in kawo 50,000, kuma in kawo kaina, kuma in mai da kaina in zo. Idan muka zo mu tattauna me za a bani? Kawai sai a ɗauke mu hoto, kawai za su social media, sai a ce mu ne shugabanni.
To ba ku ne?
A ni wancan shugabanci ba na irin shi. Sanda suka bani shugabanci na faɗa musu, na ce ni fa ba wanda zai sa mun magana ya je in faɗa. Na ce abin da san gaskiya ne shine zan faɗa, in ba ku yadda ba ku sauke ni. Ni ba na kwana.
Su ne masu kallon ka daga nan.
Ai kai ka tambaye ni.
To tare muke suke so.
To ni ba na kwana. Na ce musu ni in dai kun san irin wannan ne a ce wane ka biyo ka ta private, wane ka je ka ce ka ce ni ba na haka. Saboda haka nan a waccan tafiya wanda muka yi, alhamdulillah, wannan muka saura magana mutuncin juna, muga mutuncin juna, amma dai kudu ba tasu bace su kadai. Kafin su zo ana yin kudu, kafin in sun tafi za su zo, ni ma zuwa ne samu. Arewa ma haka, Jamus ma ka ba wani mai ita.
Wani fa za su iya cewa da ana zaman lafiya. Wato
A ina ake zaman lafiya?
A kudu.
A wallahi ba a zaman lafiya. Ka sa abin da ake mulkin soja?
Eh.
Wallahi tallahi shi yake a gidan kudawa. Ka je ka tambaya mana. Ba kai suke magana ba fa. Kana so ka yi magana, wallahi baka isa ba. Baka da tarbiya, baka da tarbiya. Ni ban da tarbiya?
To amma
Kai da kake da tarbiya ne kake zuwa gidan dambe?
Ya a gidan dambe gidan tarbiya ba ne?
To wani tarbiya ke koya a gidan dambe? A gidan dambe ma na yara ne. Ai abun kunya ne a ce kana da shekara 70. Allah ka ɗauki raina in dai zan shekara 65 70 ina zuwa gidan dambe, Allah kar ka bari in kai wannan lokacin. Ai kana da yara, kana da baya ai.
Wurin matasa ne kawai.
Wurin matasa ne ai. Wanda kai ya ishe ka ai.
To amma kuma ana ganin zuwan suna ƙara ƙwarin gwiwa wa 'yan dambe.
Na me? To me suke faɗa mun? In suka zo me suke ma 'yan dambe?
Sun akan ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen ba da kuɗaɗe.
Ka taɓa wanda ya ba da dala a cikin manya-manyan nan?
To ai Da naira ake amfani a Najeriya.
Sai fafa. To su canji mana su kawo.
Yanzu sarki.
Matasa ne suke yi. Idan ya in autan Mamman ya ɗauki ruwa nan a Abuja da Lagos, ba wani sani asaran kuɗi da autan Mamman. Saboda Jamus ne suke ba da tsokalowa. In suka yi 500 500 mu muka yi, suka yi dubu dubu muka yi, sai su fitar da saifa, mu kuma fitar da dala. An yi a Lagos, su sun sani ai. Matasa su ma a can Jamus ɗin fa, ba wai shugaban Jamus ba ne ke sa wannan dala ɗin fa ko saifa ko wani abu, ba shi ba ne. Matasa ne.
Kuma su ɗin wa'innan manyan ba na rana su ba ne ba fa. Ina cewa lokacin su ne ya wuce.
Tafiyan matasa kuma za ku yi a jagorancin kuɗin kamar
To sai ka je ka ciro tsohon yanzu a dandali na.
Ta ban san nan da nan ba ai kuma ina ga wasu ba. Ko kila ba irin asiri ba, amma masu kallon ma cikin wannan dandali ba sa ana da sarki daga shi ta ga shi sai daga shi, amma insha Allah.
Ai matasa ke yin aikin dama. Su kawai nasu su yi wanka, su zauna, su ɗauki hoto, saka su su ne shugabanni.
To ina ga ana tarbiyyantar da na baya, ana ɗora na baya akan hanya ne ku taso, kuma ina kun yi gajen haƙuri.
To wai Mun yi ganin haƙuri.
Bari mu je. Ba ku zaga nawa za ku ci gaji abun ba.
To.
Bari mu je a kulle da batun da ya shafi fafatawa da ake yanzu.
Na'am.
Ka san dole faɗan da kai ake mawa kullum, ba ka so a ce kulle ta abun nan ba, ta gaza ba. Batun yanzu jagorancin Sarki Ɗan Isa, duk da wannan tafiya ba a canza shugaba ba, ka ce kai ne shugaba kawai ba, kana ganin za ta canza salon tsarin damben kudu idan ta tabbata tafiyar taka?
Eh, in Allah ya yarda za ta canja. Saboda ka bibi hiran da akwai Aliyu Jare da yi. Zaka ji yana cewa ko sarki yana nan ko baya nan. To ni abin da nake so kenan dama kawai. Ni an kai ni geji, na tabbatar in ban nan za yi abu. Wannan shine adalci, ba a ce wai ba za a yi komai ba na zo. A ko a ce kai sarki me yasa kai wannan abun? Kaga duran daban da hujja ba zan aikata ba. Wannan shine tafiya adalci. To ni in ban ga membobi na gidana ba suna cewa wannan abu ba haka ba ne, ba haka ba ne ba. Ni wallahi ina ga gida bai kahu ba.
Ka so a daga kalubalantar ka.
Eh. Yanzu ran na akwai member mu da ya ce na son rancen kuɗi. Kafin in zo an bashi, an ranta masa 500,000. Yayi abin da zai cika azumi har ya dawo da kuɗi din. Ba san an yi ba, sai da aka ce an ba wani yayi. Da Allah ba shi wani zaman da Allah in na mutu za a daina. To wa'innan yan Zamfara in wani ya mutu wallahi ba abin da za a ƙara yi.
Ka ta cewa yan Zamfara. Ka ta cewa yan Zamfara.
Haka ake ce masa ai.
Wani yanki ne shi ma cikin tafiya koko?
Ni ban sani ba, haka gidan gida ne yayi. Ni na cewa yan Zamfara, ni ma haka na ji a gidan dambe.
Yan Zamfara.
Eh.
To. Za mu iya tsayawa nan?
Eh, za mu iya tsayawa in ka gaji.
Eh, ni na gaji.
To shi
Dalili kuwa kama kawar cewa yan Katsina.
Ai ba ni ke cewa ba, ni ma ji ne ke yayi.
Eh, to kila kama gaji an ce yan Katsina. Taro dai na nan kamar yadda aka faɗa shi ne masu kallo wannan a ran hannu ne muka yi, amma ni asalin abin da ya kawo wannan jira taro da kuma abin da zai wakana a wajen taro.
Insha Allah. Insha Allah.
Sauran bayanan da kuka ji sarki ne ya
To yanzu ka saka ni kenan. To ai zan fita. Zan fita.
Sauran bayanai da kuka ji sarki ne ya jawo ya kawo wannan magana ce ta kawo magana in ji Bahaushe ko?
Eh, gaskiya ne, haka ne.
Magana ce ta kawo magana.
Haka ne, haka ne.
Wani kira zaka yi ga masoya damben gargajiya ga baki ɗin Najeriya ko in ce na duniya, saboda abin in ka duba mu muna ganin cewa ba iya a yankin Afirka, wurare dan ana kallon dambe a duniya.
To shine dai a mu yi haƙuri da yanayin da muka tsinci kanmu na wasan damben gargajiya. Akwai kurakurai da yawa wanda in ba ka shigo ciki ba za ka sani ba. Kuma gyara a hankali a hankali yake zuwa. Sannan insha Allahu za mu tsaftace iya inda za mu iya yi, saboda ni na san ba za mu iya baki ɗaya ba. Amma dai za mu yi wani ɓangare in Allah ya yarda a samu dai an samu daidaito, abubuwa sun koma daidai, mai haƙƙi an ba shi haƙƙin shi, kowa ya san matsayin shi, kowa ya san inda zai tsallaka, kowa ya san inda ba zai tsallaka ba. Wannan shine kira da nake ma masu bibiyan mu da masu sha'awan wasan dambe. Insha Allah za a samu canji nan ba da jimawa ba insha Allah.
Masu kallon mu, muna godiya da fatan kun daɗin kasancewa da mu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, sai mun kasance da ku a jihar Kano a wannan fafatawa da za a yi, ko in ce a wannan gagarumin biki da za a yi. Kila in je, kila kuma sarki lokacin ni ma na shiga Zamfara ya manta da ni, tare har Zamfara ana gayyata, an ce har Zamfara ana Zamfara ko wannan Zamfara.
Ni na faɗi wannan.
Ka ce ai
Wannan gayyata kai ne kuma ai.
Eh, to har kowa da kowa.
To shi To shi kenan.
Ai to kace kowa da kowa. Kowa na ciki. Ai subscribe ce Funtuwa TV da kuma tashar mu ta Facebook Dambe Arena a Facebook, inda zaka ga wasanni daban-daban. Na baku lafiya, bisalam.
To muna muku fata alkhairi.